Mahimmancin addu'a a wannan yanayi da muka shiga, mun fi buƙatar addu'a fiye da yawan ƙorafi akan Donald Trump. Mu mai da hankali akan addu'a, roƙon Allah, alƙunut, addu'o'i daban-daban da sadakoki. Ba wai Trump ba, duk wani mutumin da wato yake da mummunan nufi a kanmu, Allah kai mana maganinsa. Wannan shine abin da ya fi cancanta gare mu a ainihin irin wannan lokaci da muke ciki, ka iya cewa lokaci ainihin mai wahala. Abu na biyu, 'yan uwa masu daraja, a wannan lokaci muna son mu jawo hankalin gwamnati da ma duk wanda al'amuran suka shafe su, mu sani cewa ba a yaƙar ta'addanci da ta'addanci, ba a yaƙar ta'addanci da ta'addanci. Idan aka samu wasu mutane suna ta'addanci, to kar a ce a yi amfani da ta'addanci a kan kowa ko kan mai uwa da wabi don a yaƙe su. Abin da yake gyara ɗan ta'adda da ma mai mugun nufi shine kai ya same ka da adalci, ya kuma same ka da bin ƙa'ida. Idan ɗan adam ya natsu cewa zai samu adalci, zai samu bin haƙƙi a wajen hukumomi, to wannan yana sa ya sauya tunaninsa daga mummuna zuwa kyakkyawa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaunar da wannan ƙasa tamu Najeriya. Allah ka zaunar da ƙasar nan lafiya. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Ina shaidawa babu abin bauta bisa gaskiya bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne kuma jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira ga manzanmu Annabi Muhammad da iyalan gidansa da kuma sahabbansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, lallai mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta zo kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, kuma ba lafazi kaɗai ba, muna bin duk wata ƙa'ida da wannan jumla da wannan aya da wannan ainihin karantarwa ta zo da shi. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa yana daga cikin kyakkyawar soyayyar Allah ga bayinsa. Allah yana ƙaunar bayi, yana son bayinsa muminai, da kuma ilimin Allah na sanin gaibu, da kuma leƙawar Allah a zukatan bayi. Allah ya san gaibu, shi kaɗai ma ya san gaibu. Allah ya san zuciyar bayi gaba ɗaya. Yadda muke zaune a masallacin nan, Allah ya san zuciyar kowa, ya san buƙatar kowa, ya san abin da kowa ya ɓoye a cikin zuciyarsa. Amma ni da kai ba mu san abin da ke cikin zukatan juna ba, amma fa Allah ya sani, Allah ya san kowa. To kasancewar Allah ya san zuciyar kowa kuma yana ƙaunar bayinsa muminai, sai Allah ya bayyana wa bayin nasa muminai su wane ne maƙiyinsu. Babu abin da ya fi wahala irin ka zauna da maƙiyinka ba tare da ka san maƙiyinka ba ne. Wani yana zama da mata aure tana ƙiyayya da shi amma bai sani ba, matarsa ce amma ƙiyayya take da shi. Wani yana zama da ɗansa ma maƙiyinsa ne amma bai sani ba. A to mutum nawa ya kashe baban shi? Ai asara ce, nawa aka yi? Don haka mutum yakan zauna da abokai, a cikin abokan nan akwai maƙiyansa, shi bai sani ba, yana tafiya da su ne kawai, bai san me ke cikin zukatansu ba. To shi Allah ya san zukatan bayi. Bayan ya duba zuciyar kowa, sai Allah ya bayyana wa muminai su wane ne maƙiyan muminai. Wajallahum fi awsafihim. Allah ya buɗe su, ya fito da siffofin maƙiyan muminai. Don me Allah ya mana bayani akan maƙiyanmu? Allah ya yi mana bayani akan maƙiyanmu ne don mu riƙe su a matsayin maƙiya. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ka riƙi maƙiyinka a matsayin masoyi. Wannan ba daidai ba ne. In dai ya tabbata ya bayyana wane maƙiyinka ne, iya abin da za ka iya yi, ka yi taka tsantsan da shi.
Saboda yana iya cutar da kai, kuma ba imani ba ne ka ba maƙiyinka dama a kanka ya cutar da kai, wai don kana da imani ka dogara ga Allah. A'a, ba a samun al'ummar da Allah yake sakkowa ya taimake ta sai dai ya gaya mata yadda za a yi ta taimaki kanta. Haka Allah yake yi. Hatta manzansa Annabi Muhammad, da Allah ya so sai ya kashe kafirai kawai, amma sai Allah bai zo da kanshi ya kashe kafiran ba, sai ya basu da annabinsa aka fafata yaƙi ba ɗaya ba, ba biyu ba, har guda 27 annabi ya je da kansa, banda wanda ya aika. Sannan ya ɗora almajiransa a kan tsarin yadda za su yi su kare kansu, su kare addininsu, su kare mutuncinsu, su kare komi nasu. Matuƙar muna kan abin da annabi ya koya mana, ba za mu taɓe ba. Matuƙar mun sauka daga kan koyarwar manzan Allah, to ko Bahaushe ya ce jiki magayi. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ya buɗe mana suwaye maƙiyanmu don mu riƙe su a matsayin maƙiya. Allah ta'ala ya ce wallahu a'lamu bi a'da'ikum. Allah ya fi ku sanin suwaye maƙiyanku. Allah ya fi ku sanin, shine mafi sani akan suwaye maƙiyanku. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasiran. Allah ya isa ya zama masoyinku, kuma Allah ya ishe ku ya zama shine mataimakinku. Kenan wannan yake gwada maka duk wanda Allah ya haska maka ya ce na maƙiyinka ne, ko da wace irin siffa ya zo kada ka yarda da shi, ko wace irin riga ya sa ka yi taka tsantsan da shi, domin Allah ya riga ya gaya maka. A yau musulmin duniya muna cikin ƙaƙanikayi ne sakamakon wasa da abin da Allah ya gaya mana da rashin ɗaukarsa da mahimmanci. Sai ko jiki yake gaya mana. Allah ta'ala ya ce duk duniya gaba ɗaya latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu. Za ka samu waɗanda suka fi tsananin gaba da ƙiyayya da masu imani su ne al-yahudu wallazina ashraku, Yahudawa da waɗanda suke mushrikai. Idan ka ga kisan da Yahudawa suke wa mutane a Gaza, malam, ka san ba Yahude ba imani, ka san ba Yahude ba imani. A kashe jariri, a kashe mace, a kashe mai ciki, a kashe tsoffi, kai babu wanda suka bari, a rusa masallaci, a rusa coci, a rusa gida, haka suke yi. Babu waɗanda suke da tsananin ƙiyayya da bil'adama a ciki kuma musamman musulmi, wato irin al'ummar Yahudawa. Allah ya shiga tsakaninmu da sharrunsu. Yana daga cikin adawarsu ma ga muminai, wani ɓangare ne na ƙiyayyar da suke wa Allah. Allah ma da ya halicce su ba su ƙauna Allah. Allah ta'ala ce kul man kana aduwwan lillahi, ka ce musu duk wanda yake ƙiyayya da Allah, kenan akwai masu ƙiyayya da Allah ɗin, wa mala'ikati da wato mala'ikunsa da manzanninsa, masu ƙiyayya da mala'ika Jibrilu dan yana kawo wa annabi wahayi, da masu ƙiyayya da Mika'ilu, fa inna Allah aduwwun lil kafirin. Ka ce musu lallai babu shakka Allah maƙiyi ne ga waɗanda suke ainihin kafirai, waɗanda suke wa Allah tawaye. Wannan ƙiyayya tasu hatta tahawwalat hadhihi al-adawatu min al-kalami ila al-qitali wal qatli al-mumanhaji al-hamaji. Wannan ya sanya ƙiyayyar da suke mana ta juye daga magana, da ƙiyayya ce ta magana, a fito midiya a zage mu, kamar da yadda yake faruwa a Najeriya. Eh, ba za mu daina faɗin wannan ba. Idan ka kalli Najeriya, babu wanda ya fi amfana da Najeriya irin ka ce Inyamurai ko ka ce 'yan kudu gaba ɗaya. Su je ko ina su kasa kaya su siyar, a saida musu gida, a saida musu fili, a saida musu gona, a yi alaƙa da su, a karɓe su. Amma kai baka isa ka je kasuwar Inyamurai a Anambra a ce ga Bahaushe ko ga ɗan arewa Hausa Fulani yana da shago a kasuwa Anambra, don Allah za mu so ka nuna mana, ko kasuwar Enugu za mu so ka nuna mana. A haka kuma da ake tafiya su hau midiya kuma su zage mu. Abin bai ishe su ba, idan namu ya tsallaka ya je wajensu a yi masa kisan gilla. Wannan fa abu ne da kowa ya sani, muna gani, mun san abin da muke yi, kuma muna da iliminmu, ba jahilai ba ne mu. Su hau sama su faɗe mu, su zage mu, su zagi iyayenmu, su zagi al'adunmu. To wannan abin da suke faɗa da baki, idan ka hau midiya Malam, babu magana alheri a bakinsu. Muna faɗin wannan kuma muna maimaitawa, musamman muna gaya wa gwamnatin Najeriya, mu mun yadda a raba Najeriya. Wallahi ni da za a raba Najeriya ɗaki-ɗaki, kowa ya ɗau ɗakinsa, ni ba ban haushi ba. A raba Najeriya ɗaki-ɗaki, ba wa gida-gida ba, ɗaki-ɗaki. Me a ciki? Duk wanda ya ce bai zama da kai, dama aure ne, amalgamation ne, a rabu mana. Aure ne, ko mace ce ta ce ba ta son ka, in kai ɗan arziki ne, rabu da ita. Ko mace ce ta ce maka, "Wane, e, ba na ƙaunarka, ban son zama da kai," malam, idan kai ɗan arziki ne, kana sakinta. Ko da ita kaɗai ce mace a duniya, sake ta. Don haka mun daɗe da yi wa Inyamurai saki 100. Idan Inyamuri ya cika ɗa ba shege ba, ya koma gefensu ya zauna. Ba mu da damuwa, ka koma garinku mana. Kana cewa a raba ƙasa kuma ka ƙi tafiya, haƙariya kake kenan. A raba ƙasan mana. Mu abin da muke so ba rigima, gwamnati ta zo a yi zama a raba ƙasa, su ɗauki nasu, mu ɗauki namu. Mun tabbatar Allah zai ba mu abinci. Idan mu ba malalata ba ne, shimfiɗar ƙasa da Allah ya mana, ba za mu taɓa jin yunwa ba. Man fetur da kake takama, an kusa daina amfani da shi a duniya. Yanzu ana yau motoci masu wutar lantarki ne. Duniya ta yi gaba. Man fetur ɗin ma ba Inyamurai ke da shi ba. Kai, duk wanda ya ce bai zama da mu, ya kama gidansu, mu kama gidanmu, don dai a zauna lafiya. Ba matsala. Kuma ba za mu daina maimaita wannan ba. Raba ƙasa, raba Najeriya alheri ne. A raba. Don bai yiwuwa mu zauna ƙasa ɗaya, ka zo gidanmu ka kama shago, in je gidanku ka kashe ni. Ina jin akwai bukata a zauna a duba. Ba daidai ake tafiya ba. Ya kamata Najeriya, kowa na iya zuwa Najeriya. Yau a baka kwangila na ginin makaranta ko wani ginin aikin gwamnati a ƙasashen Inyamurai, kana zuwa ba za ka fara aje kaya ba, matasansu za su zo su kewaye ka, cewa sai ka ba matasa wani abu. In ka je ka gaya wa iyayensu ko sarki, sai ce, "Na youth, just give them now, give them." Mu ko a yankinmu za ka zo kai gini har ka gama, ba ruwan kowa da kai. In ka ga mutum ya zo, leburanci yake nema, ya ma wahala ka biya shi. Haka muke mu. Iyayenmu ba su koya mana cin mutuncin wani ba. Kuma idan ka je kai wani abu, iyaye za su tsawata maka. Wannan ni'ima ce, mu gode wa Allah akanta. Muna ƙara gode wa Allah. Don haka irin wannan ƙiyayya ta Yahudawa, wanda yau babu wanda waɗannan mutanen ke wato ke takama da shi irin waɗannan Yahudawa. Wannan ƙiyayya ta tashi daga magana ta koma kashe-kashe da kisa wanda yake almumanhaj na da gangan alhamaji. Yadda kaga ana kisa a Falastinu, wai idan da kunya, yanzu Trump ya fito ya kira wani mai kisa. Maganar da Trump ya yi, Donald Trump, shugaban ƙasa Amerika, kai da ka gani ka san Trump mahaukaci ne, yana da taɓin hankali. Don magana ce ta mara hankali. Inda yana da kunya da ɗan arziki ne, bai hitowa ya wannan magana. Su fa suka goyi baya ana kashe mutane a Falastinu. Kwanan nan aka kashe sama da yaro jariri da yara ƙanana sama da 40,000. Trump suka tsaya aka yi wannan kisa. An kashe mata sama da 30,000. An kashe maza sun fi 100,000. Yanzu ma ba a daina kisan ba. Duk abin da Isra'ila take yi, ba fa Isra'ila take ba, Amerika take yi. Domin Isra'ila gaba ɗaya ba su kai miliyan 7 ba. Gaba ɗayansu Isra'ila ba su kai miliyan 7 ba. Yadda kaga suna kewaye da Larabawan nan suna cin karensu ba babbaka, magana ce fa ake ta Amerika. Cewa wai a Najeriya ana wa Kiristoci kisan gilla. Wannan magana ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Idan kuma akwai inda ake kisan gilla wa Kiristoci a Najeriya, za mu so a gaya mana wurin, a nuna mana wurin, mu ma muna so mu gani. Amma mu Musulmi za mu iya nuna inda aka yi mana kisan gilla sama da guri 100. Sama da guri 100 muna iya nuna inda aka yi mana kisan gilla daban-daban, kisa iri-iri. Duk kisan da Boko Haram suke yi, Musulmai ake kashewa. Duk kisan da bandit suke yi, al'ummar mu ce take mutuwa ba dare ba rana. Yau a yi jana'izan mutum 40, gobe a yi ta mutum 70, jibi a yi ta mutum 100, a zo a yi na mutum kaza. Kullum al'ummar mu ake kashewa. Amma wani ya buɗe baki saboda rashin kunya, saboda bai san kunya ba, wai a Najeriya ana wa Kirista kisan gilla. Wannan ba gaskiya ba ne. Duk da alhamdulillahi an samu kaɗan daga cikin Kiristoci masu hankali, su ma sun ƙaryata wannan magana. Idan magana kisa ake, ana kashe Musulmi, ana kashe Kirista, wannan shine adalci. Babu wanda ba a kashewa. Ɗan ta'adda ba ruwan shi da addininka, Ba ruwan shi da yarenka, ɗan ta'adda ɗan ta'adda ne. Don haka muke kira ga gwamnati a samu sincerity, sincerity, a yi da gaske wajen faɗa da ta'addanci. Yauwa, dole a samu sincerity in fighting terrorism. Ba yadda za a ce gwamnati ta yi wa mutane ƙarairayin banza da surutai na ƙarya, kuma kullum ana kashe mutane on daily basis, kullum ƙara kashe mutane ake. Wannan ba daidai ba ne. A samar da matsaya guda, a daina kashe al'umma, a yi yadda za a zanna lafiya. Wannan shine kullum kiran mu ga gwamnati, wannan shine kullum jan kunnen mu ga gwamnati, kuma shine abin da muke cewa a tsaya a yaƙi ta'addanci, a daina kasuwanci da jinin mutane, a daina siyasa da jinin mutane, a ji tsoron Allah, a sani akwai ranar da za a tsaya gaban Allah, ranar da kowa zai tashi ba riga, ba wando, ba mulki, ba mai gadin shi, ba kowa, daga shi sai Allah. Wannan ranar tana zuwa. Da wannan muke kira ga gwamnati da ta ji tsoron Allah, a yi faɗa da ta'addanci gaba ɗaya. Amma a ɗora mana laifi mu cewa Musulmai suna wa Kirista kisan kiyashi, ƙarya ne wannan, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Mu ne muke iya kawo wuraren da suka yi mana kisan kiyashi a Filato, kisan kiyashi a kudancin Kaduna, kisan kiyashi a wurare daban-daban. Amma ba mu je mun kai ƙarar wani ba a wajen wata ƙasa, saboda mun san gayyato Amerika, a gayyato Amerika ta shigo Najeriya, ba za su zo kare Kirista ba, ba za su zo kare Musulmi ba, ba za su zo kawo zaman lafiya ba. Abinda za su yi, za su ƙara hura wutan ne. Ku sai makami, su sace man fetur, su sace kuɗinku, su yi wa mata fyaɗe. Wato su 'yan iska ne kawai. Yauwa, yadda suka shiga Iraki suka lalata ta, duk inda suka shiga sai sun lalata shi. Don haka yana da kyau a yi aiki da hankali, a yi aiki da hankali, a samu fastoci na ɓangaren Kirista masu hankali, wannan magana su fito da kansu tabbatar ƙarya ce, ba haka ba ne. A samu shugabanni na ƙasa su fito wannan magana su tabbatar da ƙarya ne, domin shi Donald Trump kawai mutum ne mai son ya yi sata, iyakata kenan, ɓarawo ne kawai na dukiyar mutane, iyaka abin da yake shiri kenan. Ya dai sako ƙafarsa Najeriya, yana tsomo ƙafarsa Najeriya, babu wani soja da ya isa ya ɗaga hannu ya magana face abin da su suka faɗa. Ku kiyaye kanku wallahi. Sojojin Najeriya, kada ku yadda a kawo sojojin Amerika nan ƙasar. Za ku zama labari, za ku zama 'yan kallo, 'yan mata he sun fi ku daraja. Don haka mu a wurinmu sojojin Najeriya suna ƙoƙari. Yauwa, mu sojojinmu alhamdulillah suna bakin yin su. Abinda zai tabbatar ma wannan da ma duka jami'an tsaro, mutum nawa ake kashewa a filin daga? Duk wanda kaga an kashe shi, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ne, abin ya fi ƙarfinsa. Mutum na wasa da ransa ne? Duk wanda ya je ya ba da ransa, me kake so ya bayar bayan rai? Me kake so ya ba da bayan ransa? Ya ba da ransa, an kashe shi don kare ka, kuma baka yaba masa ba. Ransa ya bayar don ya kare ka, kai ka rayu, amma ka ce har yanzu wai ya gaza. To don Allah kai ka je ka yi. Duk wanda ya ga sojojinmu ba su da ƙoƙari, ya je a bashi kaki ya sa, ya ɗan gwada. Ko ba haka ba? Bahaushe ce ga fili ga mai doki. Don haka wannan abin da kake gani ba yau suka fara shi ba waɗancan mutanen yammacin duniya. Da magana ce suke yi a midiya suna soke-soke, daga nan har abu ya kai ga kisa, irin kisa na dabbobi. Allah ta'ala ya gaya mana cikin Suratul Baqara aya ta 80, yake cewa waɗannan mutane kafirai maƙiyanku, Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum. Allah ya faɗa haka, mu kuma in Allah ya faɗa mun yarda, ba mu da shakka ko kaɗan. Allah ya ce ba za su gushe ba suna yaƙar ku hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, har sai sun raba ku da musulunci. Ana nan suna raba ku da musulunci, suna yaƙa ƙwaƙwalwarku, suna yaƙa ku da makami, har a wayi gari kun bar wannan musuluncin. In dai sun samu dama, wallahi ba za ku yi musulunci ba. Wannan ita ce maganar Allah a cikin Suratul Baqara aya ta 80. Ya za a yi su yaƙe mu? Bishattal wasa'il, za su biyo hanyoyi ne daban-daban. Wannan yaƙi kuma yana nan ana yin sa, wato fi aksar min sa'id, wato ta hanya daban-daban. Yaƙin hanya daban-daban ne. Akwai yaƙin da ake yi ta midiya. Yanzu wannan magana ta Trump ba magana ba ce ta midiya? Magana ce ta midiya, ya fito ya faɗa kamar wasa.
Tunda ba ku gane ba, ya sake kawo bayanin ya karanta. Idan ba ku tashi tsaye ba, sai radda kaga Trump a tsaye a ƙofar gidanka, ran nan za ka gane da gaske ake yi. Ba su da kunya fa, ba 'ya'yan kunya ba ne, ba 'ya'yan aure ba ne, 'ya'ya ne na titi. Don haka ba sa jin kunya a duniya su yi ta'addanci. Yanzu don Allah, wanda yake da hannu a ta'addancin da ake a Palestine har ya buɗe baki kira wani ɗan ta'adda? Babu wani terrorist kamar Trump. Da shi da Netanyahu su ne terrorist. They are the ones terrorizing the world. In kaga sun bakka, kafi ƙarfinsu ne. Yanzu kamar yadda ake faɗa, yadda ake danna haƙƙin Kirista a North Korea, ba a yin haka a Najeriya. Su je North Korea su taimaki Kirista, ko Eritrea da sauran wurare. Amma me yasa suke so su zo Najeriya? Yanzu ba gashi muna sallah ba, ranar Lahadi Kirista suna coci. In ma ba ka zo wucewa ba, ka san suna yi. Harkar su daban, taka daban. Lakum dinukum waliya din. Babu wani, babu da matsala da Kirista. Ni ban ga matsalar da muke da ita ba da Kirista, ban ganta ba. Amma saboda ƙarya da neman a shigo ƙasar, to kifi na ganin ka mai jar koma. Muna kallo yaƙin yana nan ana yi. Farko ana yi ne bada'an mina shai'a, ana farawa ne daga yaɗa maganganu. Ai ana yanzu ba za mu yadda ba, ana cutan Kirista a Najeriya, ya kamata mu kai taimako. Wannan maganar ita suke fara yaɗawa. Menene ƙarshen magana? Wanti ha'an bilkumbula. Sai su ƙare kawai ka ji dum, a ce yau Amerika ta ƙaddamar da yaƙi a kan Najeriya. Saboda me? Saboda cin mutuncin Kirista. Saboda su kaɗai ke da ƙasar, su ke da uwa a bakin murhu. Hai, la ilaha illallah. Wal hadafu wadihun, manufar a fili take. Waddu law takfuruna kama kafaru. Burin ku kafirta kamar yadda suka kafirta, fatakununa sawa'a, sai ku zama ɗaya. Wannan ita ce manufar. To kaji, shi yasa kaga suna bin hanyoyi a yaƙe mu, a aiko masu maida, musamman za ga ana zuwa ana maida Fulani Kirista. Duk ba ana yi ba? Mun san ana yi. Amma wa muka ce mishi kada ya yi wa'azinsa? Ka yi naka, mu yi namu. Allah shi ke shiryar da mutane. To kaji, daga baya a aiko mutane masu mummunan manufa, ire-iren su wannan masussuka da kake gani, wanda bincike na tabbatar da ɗan bazata ne, wanda za su shigo da rigan musulunci su fidda mutane daga musulunci. Ta ya za a yi musulunci babu annabi? Kana nufin kawai Allah ya ba annabi Ƙur'ani ne a dunkule ya miƙa mashi, shi kuma annabi ya zo miƙa wa sahabbai ya wuce, haka aka yi ba bayani? Ai ba zai yiwu ba. Dole annabi ya yi bayani. An ce a fidda zakka, a duk buhu ɗaya ake fidda zakka, ko a cikin mudu 10, ko a buhu 100? Ai akwai buƙatar bayani. Wannan bayanin ba shi a Ƙur'ani, sai annabi ya yi bayani. Shi ne hadisin ai. Sannan da aka ba annabi Ƙur'ani, kofin Hafsu aka ba shi ko Warshin da shi masu suka yake? Dan na ga Warshu yake yi. Tunda Warshu kake, waye Warshin? Shi kuma Warshin daga waye samo? Kaga hadisin kenan ai. Warshu an Nafi', Warshu daga malamin sa Nafi'u, shi kuma Nafi'u daga malamin sa dan Umar, shi kuma dan Umar daga malamin sa manzon Allah. Kaga shine hadisin ai. To bai yiwa kuma shi wannan ya zo ya ce maka annabi ya koya min kaza, kuma ka ce a'a, annabi bai yi magana ba. Annabi kurma ne? A'a. Annabi baya magana? A'a. Ya za ka ce annabi baya fassara, kai kuma ka zauna kujera kana fassara, kuma mai yadda da kai? Kai kuma awa ga ka baki kirin da kai, kai ba Balarabe ba, larabcin nan baka iya shi ba, kana karanta larabci da an gani yake ce wani bagwari, baka iya komi ba. To an gano cewa ɗaukan nauyinsa aka ya haifar wa musulmi da damuwa, aiko ya haifar da damuwa. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka wannan abin sai mun kiyaye. Wai menene babban makamin maƙiyanmu? Ku saurara ku ji. Suka ce nahnu nahkumu tawa'ifa, muna hukunci ne akan ƙungiyoyi, bistiglali mashairil hasadi, muna amfani da abin da ke zuciyarsu na hassada, wal bagada, da ƙiyayya. Hassada da ƙiyayya, ya muke ga junanmu? Hassada da me? Da ƙiyayya. Wanda allati yu'ajjiju haddiqu wal faqr, wanda ke abin da ke zaburar da shi shine addiqu wal faqr, tsananin rayuwa da talauci. Shi ke sa in ka ga wani da mota kai ma ka damu, to baka da shi. Matuƙar manyan arewa ba su daina talautar da al'ummarsu ba, babu yadda za a yi su ji daɗin zaman wannan yankin.
Shi yasa yana da wahala ka ga wani babba da ya kai babba yana zama a garinsu, sai dai Abuja ko Legas. Garin bai zaunuwa. Wanda ko ya ce zai koma garinsu ya zauna cikin manyan Najeriya, shi ma za a zo a ɗauke shi a kama cinikinsa yadda ka san bunsuru, haka za a yi cinikinsa. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, in tuti'u fariqan min allazina utul kitab, in kuka biye ma wani ɓangare na waɗanda muka ba littafi, Yahudu da Nasara, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su riddantar da ku, su mai da ku bayan imanin ku ku zama kafirai. Hanyoyin da suke bi wasu sanannu ne, wasu ba sanannu ba ne, amma daga ciki akwai al'ilam, suna yin amfani da jarida. Wani idan ka ce mashi Allah ya ce, sai ka ga bai ɗauki abin da mahimmanci ba. In ka ce Annabi ya ce, bai ɗauka da mahimmanci. Amma da ka ce na ji labari a CNN, koko na ji labari a BBC, koko na ji, sai ga haka, eh, me aka ce? Bi ma'ana hankalinsa ya dawo CNN ta faɗa. Alhali CNN ɗin nan fa wata yarinya ce ke zaune tana labarin kamar yan bebi, amma ya yarda da magana ta, bai yarda da magana Allah ba. Wani ya yarda da BBC fiye da yadda ya yarda da magana Allah da manzonsa. Sun riga sun wanke kwakwalenmu. Eh, mutum bai yi zikirin safiya ba, amma ya ɗauko rediyo da sassafe ya kara kunna, ƙiƙiƙiƙi, ce yanzu BBC zan ji. Ya ɓata minti 30, can ma ya sake ɓata minti 30, can ma ya sake ɓata minti 30. Ranar lahira Allah ya tambaye shi akan minti 30 ɗin nan, me kai da shi? Ya kasa bayani. Babu yadda za a yi BBC su so mu, ko da sun ce BBC Hausa, ko da sun ce BBC Fulfulde, ko da sun ce BBC Ibo, ba yadda za a yi su so mu, ba za su kaunace mu ba. Ba yadda za a yi VOA su soka, babu yadda za a yi Faransa ta soka, sai dai su sassoke ku, amma ba dai su so ku ba. Ku gaya kanku gaskiya, makiya ne na gaske. To kaji, kuma ko labari za a bayar, suna da baturen da suka aiko ya koyi Hausa. Naku ne za su ba da labaran, kuna ganin naku, amma za a kai ma wannan baturen, shine edita, zai duba ya ga abin da aka faɗa haka muke so, dan ba zai kashe kuɗin shi ya gidan jarida kuma gidan jarida ya zo ya maka hidima ba. Kai ka san ba zai yiwu ba. Sun yi amfani da jarida matuƙa. In aka ce jarida, kowace irin jarida, Facebook ne, TikTok ne, kowane iri. Har ma a cikin wancan littafin nasu Jewish Conspiracy suka ce inna sahafata allati fi aidil hukumatil qa'ima hiya al azima. Kun ga jarida da ke hannun gwamnati wani irin ƙarfi ne babba, allati biha nahsulu ala tawjihin nas. Da jarida ne muke fuskantar da mutane inda muke so. Idan muna so gobe a fito zanga-zanga, sai mu buga a jarida. Wai haka suka ce. Idan muna so gobe a yi kaza, sai mu sa a jarida. Allati biha nahsulu ala tawjihin nas. Fasahafatu tubayyinu al-matalib al-hayawiyyah lil jamhur. A jarida ne ake sanin koke da bukatun mutane. Wa tu'linu shakawa shakin. Duk wani complaint da mutane suke da shi, ai a jarida ake ji. Sai suka ce jarida wa tuwallidu dajara ahyanan bainal ghawgha. Jarida tana haifar da hatsaniya tsakanin wawaye. Su wa suke nufi da wawaye? Mu kenan, ko ba haka ba? Yau da mutum ya ji labari a jarida, ba zai yi bincike ba, kawai sai ya ɗoru a kai. Shine wa tuwallidu dajara ahyanan bainal ghawgha. Wa inna fikratal hurriya, tunanin freedom, wai mutum ya ce maka yana son freedom, kada wuli da fi sahafa, jarida ta zo da wannan. Mutum ya kalli ubansa ya ce wa ubansa wai uban ya danne mai haƙi. Duk wannan sharri suka ce a jarida muka yi. Suka ce mun yi amfani da jarida mun cimma burace-buracenmu, mun canja tunanin mutane, mun lalata kwakwalen mutane da jarida. Guda nawa ne? Eh, nawa ka sani mai magana da Fulatanci ko Hausa ko abin? Nawa ka sani? Idan ma za a yi tasha ta Hausa, sai a yi tashar 'yan dirama. Nan ma suna musu aiki ne, suna lalata tarbiyyar ku. A ciki a kawo talla, ga wani mutum nan ya haifi 'ya'ya da yawa ya shiga uku, don haka in ka tashi haihuwa ka haifi aro biyu wanda za ka iya. A soki musulunci, har ma a zo ana dirama wai Annabi ya aure ya shekara 6. Kai ka yadda? Ka ce ƙyale ƙyale ƙyale, kai ka rabu da wannan magana. Ana izgili da annabinku, ana izgili da addininku, kuma tashan nan da Hausa take magana, cikinku kuma aka kafa ta, kuma tana zagin addininku. Kai malam, muna shan duka, muna jin jiki a hannun waɗancan. Suka ce wannan haka muke yi.
Don haka ma idan zinari shine ƙarfinmu a duniya, ƙarfinmu na farko don kama duniya, da kuɗi muke kama duniya, to yana da kyau mu koma kan jarida domin ta zama ita ce ƙarfinmu na biyu. Su sun san mahimmancin midiya. Yanzu da muke magana da ku, musamman 'yan IPOB suna nan suna ta rubuta cewa sun goyi baya a kawo hari Najeriya. Suna ta rubutawa, har ma report yana cewa 92% of Nigerians are in support of abin nan, military intervention in Nigeria. This is a big lie. Who are those Nigerians living outside Nigeria? If they are really Nigerians, let them come back to Nigeria. Let them come back and stay with us. From there, we get to know that they are Nigerians. They are not Nigerians. They are the enemies of Nigeria. We are not in support of any military intervention in our territory. We are not, and we will never support you. If you are talking of terrorism, to us, according to me, Netanyahu, Donald Trump, they are the biggest terrorists. They are the terrorists. They are the one terrorizing Palestine and other places, and you can see it on the ground. Wannan ba ma magana ba ce ta ja in ja. Mutane sun kusa mutuwa. Duk yadda za a yi dai, Netanyahu ya kusa haɗuwa da Allah, kuma zai ci ubansa wallahi. Eh, shi ma Donald Trump ya kusa haɗuwa da Allah. Duk tsiyarka a shekara 60 70 za ka yi ta, ka shiga hannun mala'iku akan jinin jama'a da rayukan jama'a. Ha? To ai gaskiya ne. Allah ka gyara zuciyarmu. Suka ce wai menene natija, result da suke samu akan abin da ya shafi jarida? Suka ce yajibu an nakuna qadirina ala itharati aqli sha'b. Dole mu zama muna da ikon harzuka mutane inda ma nuridu. Duk lokacin da muka so mu harzuka mutane, sai mu harzuka su. Wa tahdi'atihi inda ma nuridu, mu kwantar musu da hankali lokacin da muke so. Abin da zai baka mamaki, wai sai mutum ya fito yana zanga-zanga, a yi kaza. Musulmai ne fa suka lalace, suka fito zanga-zangan a saki Nnamdi Kanu. Nnamdi Kanu da ya zagi Ƙur'ani, ya zagi musulmi, ya zagi arewa, ya ba abin da bai zagi, ya siffanta mu da kowane irin mummunar siffa. A sake shi, kada a sake shi, wannan matsalar ku ce, bai ma shafe mu ba. Kai abin da ya shafe ka, abin da Allah zai tambaye ka akai. Wai ka je zanga-zangan fito da makiyinka. Wani yana turo wai wani wane ne Sowore. Wannan Soworen, jaridarsa Sahara Reporters, babu wanda ya kai shi sukan musulunci da musulmi. Mutanenmu suna da jahilci, suna da mantuwa. Wanda ya ce bai son ka jiya, yau da safe ya zo ya ce yana son ka, kila akwai dan abin da yake nema a wurin kai kwantala, shi yasa ya dawo ce yana son ka. Amma da yake mutanenmu suna da jahilci, mu muna da matasa masu cewa su 'yan gwagwarmaya ne, amma mafi yawa jahilai ne, wawaye. Mafi yawa jahilai ne, wawaye. Ko da mutum yana da digiri, sai ka ga sakaran mai digiri ne. Wani ma yana da masters, amma sakaran mai masters ne. Idan kai baka san makiyinka ba, akwai jahili kamar ka? Idan baka san asalin makiyinka ba, akwai wawa kamar ka? Mutumin da ya zagi ubanka, ya zagi uwarka, ya zagi gidanku, yake cin mutuncinka, in ya samu dama bai raga maka. Wayannan mutanen fa, mutanen Nnamdi Kanu, su ne fa suka ga 'yar arewa musulma da ita da yaranta mata guda huɗu, suka yi musu kisan gilla, suka zubar da jininsu da rana tsaka, kuma har yau ba abin da aka yi. Ko ba a yi ba ne? Ba a yi ba? Akwai mai ja kan wannan? Saboda ba sa, idan mutum yana iya kashe jaririnka, yaro da bai san komi ba, ko da muna ƙiyayya da kai, ɗanmu ya sani ne? Yaro da bai san komi ba suna iya kashe shi. Malam, da suka kama ka, jikinka zai gaya maka. Bai yiwuwa mutanen nan ka zo ka, to me ruwanmu da shi? Ku tattara shi ku maida shi ƙasarsu. Mu wallahi muna so a raba Najeriya. Kullum muna faɗin wannan. Wani ya daina zagin mu wai mu parasite ne, wane ne liability. We are not. A'a, we can depend on ourselves. Muna da mineral resources, muna da ƙasar noma, we have a lot. Kai, ko ba mu da komi, za mu iya tafiya mu dogara ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Ko ba mu da komi, sannan mu yi contributing a lot akan ci gaban Najeriya. Amma mu ce zo yana zagin mu, yana siffanta mu da mummunar siffa. Wai ku bokon ku bai da amfani ne? Yadda mutumin nan ya je ƙarya, ku ba za ku iya rubutu kuma ku je ba? Yadda suka fito midiya suke magana, ba ku da baki ne ku? Koko abinda kuka iya matasanmu, sai dai ku kafe hoton malami don ya faɗi maganan da ta saba muku ku zage shi. Ba haka matasanmu suke ba?
Duk midiyan matasanmu ya ƙare kan zagin malamai. Sai ka ga wani jahili wawa wanda bai san abin da yake yi ba a addinance, wai ya kafe hoton malami, wai yana wa malami martani, yana wa malami martani. Ka duba masifa ta wannan zamanin. Kuma wannan malamin ya fi ubansa fa, ya fi ubansa komi, amma ya kafe hotonsa yana zaginsa. Amma can wani ya haɗa ku ya muku fyaɗen 'ya'yan kaɗanya, bai iya maida mai martani ba. Don me? Allah ya gyara zuciyarmu. Akwai taron da aka yi ranar 26 ga watan tara, on 26 of September 1982, 1982 aka yi wannan taro. A taron aka kawo wani fim da aka yi a Italy. Sunan fim ɗin Qumbulatun min Ajalil Islam. Suka ce time bomb da muka ajiye wa musulunci, nan da shekara 100 in ya tashi ba za a samu musulmi ɗaya ba. Ba wai bomb ba ne in reality, hanyoyi ne da za su biyo daga 1982 zuwa yau. Ƙaramar illa suka yi mana? Suka ce nan da shekara 100, wai aiki za su yi na shekara 100. Ai sun san ba mai kai shekara 100 a ciki, amma ajanda ce, idan ka ɗauko ta inda rayuwarka ya ƙare, next one sai ya ɗora, har sai sun cimma abin da suke so a kanmu. Suka ce nan da shekara 100 idan wannan bom ɗin ya tashi, za a waye gari ba musulunci. Ko ka ƙi ko ka so, ko ka yadda ko kada ka yadda, wannan abin da Trump yake yi ƙiyayya ce ga musulunci. Ko ka ƙi ko ka so, ko ka yadda ko kada ka yadda, baya son musulunci kuma baya son musulmi. Don haka mu ma ba ma son Trump, ba ma son addininsa. Haka za a tsaya. Kuma ko da za a sa mana abin kisa a nan, sai mun faɗa. Ai ba yau ake ba. Sahabin da Annabi ya aika wajen Kisra, ya aka kare? Sarki Kisra, Abdullahi dan Huzafatar Sahami, da wasiƙan manzon Allah a hannunsa, an aiko shi wurin Sarki Kisra, sarkin duniya a wancan lokacin, su ba fawa. Ya ce a karɓo wasiƙan nan a hannun shi. Ya ce a'a, inna ma amara ni Rasulullahi, Annabi ya umarce ni an adfa'aha ilaika yadan biyadin. Annabi cewa in baka wasiƙa ni da kai hannu da hannu, wa ana la ukhalifu amran li Rasulillahi. Ni ko in Annabi ya bada umarni ba ni tsallakewa, ko ka karɓa ko in koma da ita. Kuma rigar shi da an gani an ga mara kuɗi bai da shi, dole aka ba shi dama ya bada wasiƙar. Kaga mutane masu izza ko? Haka muke. Wa'annan su ne almajiran manzan Allah. Da lalura ta je hoshi ya faɗa ɗan bursuna a hannun Sarki Kaisar, ya suka kare? Ya ce ina kiran ka ga ka zama Kirista. Sai ce wallahi in mutu so 1000, in mutu in dawo har so 1000, ya fi mun alheri akan bar addini na. Kuma sarkin Kiristan ne na duniya yake ce mishi haka. Yace ina nan kan addini na. Yana zaune ga an ɗauko wasu 'yan bursuna, an ɗora tukunya mai ya tafasa, an jefa su a ciki. Ɗaya ana jefa shi sai ga ƙashi daban, nama daban, ya riga ya soyu. Aka ce yaya, kai ne na gaba, za a jefa ka, za ka shigo ko a jefa? Ya ce wallahi yanzu ma nake kin abin, na ma ƙara tabbatar da ba gaskiya ba ne, ina ƙara kin abin. A haka aka tsaya. Ku tsaya kan aƙidar ku, ku tsaya kan addinin ku. Mu ba ma cin mutuncin addinin kuwa, ba ma yi, amma ba mu cin mutunci. Allah ta'ala ce la tasubbu allazina yad'una min dunillah, kar ku zagi waɗanda suke kiran wani Allah. Kar ka je ka zagi Kirista ko wani, sai ya samu dama ya zagi Allah. Mu ba ma haka, ba ma zagin su, ba ma zagin addinin su, ba ma kira a zage su, ba ma kira a zage addinin su. Mu dai muna nan akan wannan musulunci, kuma barazanar Trump ba ta samu bar musulunci, kuma ba ta hana mu faɗin gaskiya. Kuma har gobe ko za a ɗauke mu a je a rataye, a wurin mu Trump mutumin banza ne wanda ya ba da gudunmawa aka kashe mata da jarirai a Gaza. Wannan mu shine a gurinmu, kuma haka yake, kuma ba zai canja akan haka ba, sai in ya dawo ya tuba kafin ya mutu. Kila kuma a wannan bala'in zai mutu, Allah ya tsare mu. Wannan muƙabala da aka yi ya tabbatar da cewa Yahudawa ba za su iya yadda an yamtalika aduwahum misla haza silahi, a ce maƙiyin Yahudawa ya mallaki makami mai linzami. A wannan taron suka ce duk yadda za a yi, in dai mutum ba mu bane, bai mallaka wannan makamin. Wallahi a yau idan ka mallaki nuclear weapon, an daina faɗa da kai, sai dai sulhu. Pakistan, Allah ya musu albarka, suka lallaba suka mallaki wannan makamin. Wanda ya dagari hancinsu, su ma su dagari hancinsa. Da ana ganin sakwa-sakonsu, da tuni an taɓa su.
Kwanan baya da India a fim, India ta fi ƙarfin Pakistan a fim. Kullum haka suke nunawa, amma kwanan baya da India ta ɗan dagari hancinsu, da suka mai da raddan shadidan muqni'an muji'an, suka mai da musu raddi mai tsanani mai ƙarfi wanda ya ji masu rauni, sai ga duniya ta shigo, ai sulhu, ai sulhu, domin sun ce wanda ya matsa mana za a fasa bam ko ya huta. Wallahi ina rantsewa da Allah, kuma na san duk duniya tana jina, wallahi in ina da makami mai linzami yanzu sai na harba shi duk a mutu, wallahi. Kuma wannan shine fahimta ta. Ko dai a daina kashe musulmi, a zauna lafiya, kowa ya bauta wa Allahnsa, wa'azi kowa na iya yi, ko kuma in jefa, a zaɓi ɗaya. Idan ba yadda ba kawai sai in jefa shi, kowa ya watsi a je gaban Allah hisabi. Yau ga shegantaka, ai bai yiwuwa mu bari ai ta kashe ƴan uwanmu nan da can dan ba mu da jarida, dan ba mu da baki. Mu ake cuta a duniyance, wallahi musulmi ake cuta a duniya. Ka duba abin da aka yi Myanmar, musulmi a ɗan ƙasa fa bai isa ya je firamare ba, bai isa ya je sakandiri ba, bai isa ya je jami'a ba, kai sallan ma aka hana shi. Duniya ba ta kallo? Me yasa Trump bai je ba? Saboda shi kafiri ne, su musulmai ne. Kaji matsalar. Waɗannan kuma da ya raɓe da su, wai zai zo ya taimake su. To ya zo ya taimake su. Muna nan muna jira. Allah ka gyara zuciyarmu. Da haka daga ciki, kamar dai yadda Allah ta'ala yake faɗa, ya ce kullama auqadu naran lil harbi, duk lokacin da suka hura wutar fitina, a tufa Allahu, sai Allah ya kashe wutar. Duk inda kaga ana yaƙi a duniya, wallahi su ne. Duk inda kaga ana fitina a duniya, wallahi Amerika ce kan gaba wajen wannan fitina. Kamar yadda Dr. Ahmad, ɗan gidan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ko kwanan nan ya yi wani program a gidan talabishin, kuma ya faɗi gaskiya, ya ce Amerika ke ɗaukan nauyin Boko Haram, su ke ba su makamin da ke harbo jirgi. Ya za a mutum ya ɗau shinkafa, buhun shinkafa, zai fita da shi ƙasar waje a harbe shi da bindiga, amma mutum ya shigo da manya-manyan bindigu masu harbo jirgi shi ba a gan shi ba? Shinkafa kuke gani, ba ku ganin makami? Wannan abin tambaya ne ai. Ya aka haka? Makamin da ake kashe mutane a ta ina ke shigowa? Dole ne gwamnati ta tsaya akan abin nan fa. Dole ne a securing border. Wannan shugaban sojoji da ya sauka kwanan nan, Christopher Musa, muna kyautata mai zato, mutum ne dattijo. Abin da ya bayyana gare mu, mutum ne dattijo, ko ba komi dai ba mu taɓa jin wata magana a bakinsa ba wadda ke nuna baya da dattijantaka. Daga cikin bayanin da yake yi, matuƙar Najeriya ana so mu zauna lafiya, sai an magance matsalar boda. Kuma gaskiya ya faɗa. Gaskiya, kowa ya faɗi gaskiya za a karɓa. A matsayin shi na masanin tsaro wanda ke shugaban sojoji lokacinsa kafin ya sauka, ya ce ba a iya zama lafiya yadda ake so a ƙasan nan sai an magance matsalar boda. Bai yiwa ku ƙyale boda ku a buɗe, kowane abu zai iya shigowa ciki, kuma ku zauna lafiya. Idan ka ga an kama masu safaran makami guda ɗaya, Allah kaɗai ya san wanda ya wuce ba a kama ba. Ai ka tambaya, masu kashe mutane a daji wa ke kai musu bindigogi? Shine Sheikh Gumi ya yi wannan magana, Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya ce su American ne za su riƙa ba su makami, faɗan bai karewa. Amerika kanwa uwar gami, shugaban munafukai ta duniya. To kaji, Allah kai mana maganinsu. E, duk da dai a ƙasar Allah kuma ya taimake mu. Trump yana faɗa da musulunci, aka yi zaɓe a New York, musulmi ya kada shi. Shikenan. Kana faɗa da musulunci, musulunci ya kada kai cikin gida. Yanzu gwamna ko wanda yake mayor, matsayin gwamna na New York, musulmi ne. Bakin ciki dai sai ya kashe Trump. Ya yi bala'i, ya yi adawa, mutane suka ce a'a, muna da hankalinmu, ga mai lafiya shi za mu zaɓa da mu zauna lafiya. To yanzu dai musulmi ne, kuma dole Trump ya yi da shi, ko yana so ko baya so, kuma ya fito ya mai fata-fata, tunda su wajen su ana da daman magana. Allah mun gode maka. Sannan the most fastest growing religion in the world is Islam. Addinin da ya fi kowane addini amsuwa a duniya shine addinin musulunci. Sannan addinin da ya fi kowane addini amsuwa a America shine addinin musulunci. Kai, Allah shine Allah. Kana faɗa da musulunci, musulunci na cinka a cikin gida.
Baka da kwanciyar hankali, ko dai ka bari ka zauna lafiya ko ka ci gaba bakin ciki ya kashe ka. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka waɗannan mutane duk lokacin da suka ainihin tada wutar fitina, sai Allah ya kashe. Wa yas'auna fil ardi fasadan, suna yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Allah baya son masu ɓanna. Me yasa suke yi? Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so su dishashe hasken Allah da bakunan su. Allah ya ƙi, sai ya cika haskensa ko da kafirai ba sa so. Daga cikin hanyoyin da suka biyo, sun nisa mu da Alƙur'ani, da karanta Ƙur'ani, aiki da Ƙur'ani, hukunci da Ƙur'ani. Idan suka bar mu muka yi waɗannan, ai ba za su yi nasara a kanmu ba. Ƙwarai kuwa, shi yasa aka shagaltar da mu da rudani iri-iri. Mutane na ci gaba, ku kuma yayanku na TikTok. Duniya ta yi gaba, tana neman kuɗi da ƙere-ƙere, mu kuma har yanzu ba a daina faɗan daba ba, ba a ma natsu ba bare a ƙero wani abu. Ka ga yara, Allah ya ba mu matasa, sama da kaso 70 a Najeriya matasa ne. Da za a bar kowa ya aiki da iliminsa, wallahi sai mun gagari duniya. Wa'annan matasan da suke faɗan daba kake ganin su kamar a banza, wallahi kowa yana da baiwar da Allah ya masa. Wani za a kai shi makaranta ya kasa gane komi, amma duk irin injin da ka bashi zai kwance ya gyara. Bai yi amfani ba? Wani idan ka bashi gini zai gina fiye da baka tsammani. Bai yi amfani ba? Ba a saka matasan inda za su yi amfani ba. Idan mutum ya sata kaza a Najeriya aka kai shi prison, in ya fito sai ya fito armed robber, ya waye da barna fiye da da, gara ma ba a kai shi ba. Maimakon a ce duk wanda aka kai prison ya fito ya iya plumber ko ya iya tiler ne ko a ya dai iya wani abin da zai dogara da kansa ta yadda zai daina mugun hali. Mu Najeriya ba haka ba ne, ba haka ba ne. Kawai dai ƙarya aka yi haka ce wai correctional center, correctional center, kawai dai ƙarya ne. Amma ka je ga yadda mutane, kai ka san wa'innan ba correcting ɗinsu ake ba. Dole Najeriya ta zo ta yi tunani, ta ga yadda za a yi utilizing, a yi amfani da kwakwalen matasa, a ba su aikin yi. Wai me yasa kai ɗan siyasa kake bakin cikin mutane su ci su ƙoshi? Me yasa ci a ƙoshin ma kana bakin ciki? Dan mutum ya ci ya ƙoshi gwaninta yi? Duniya ta wuce barazana abinci. Ka je ka bincika, duniya ta wuce barazana abinci. Shi yasa lokacin corona su suna bi a titi ake aje abinci, ka buɗe gida ka zo ka ɗauka ka koma cikin gida, ga abinci nan bisa titi gwamnati ta zuba. Mu kuma a nan an kulle mu a gida, ba ci ba sha, sai da muka yi tawaye muka fito. In ba ka ba yunwa tana kashe mu. Ai ba ɗaya ba ne. Kuma ta ce maka za ka ga Ingila ma an kulle mutane. Da aka kulle mutane ba ba su abinci ba? Kai da ka kulle mutane, uwan ka ba su? Don haka ya ku ‘yan uwa, mu sani ababen suna da yawa, amma daga ƙarshe abin da nake so ‘yan uwa mu kiyaye shine, babu ko shakka wanda baya son ka baya son ka, kamar yadda Allah ya ce la yarqubu fikum illan wala zimma. Ba su raga muku, ba za su lura da wani abu na dangantaka ko ‘yan uwantaka ko zaman tare ba. A'a, yurdunakum bi afwahihim, suna muku daɗin baki ne kawai, wa ta'aba qulubuhum, zukatansu kuma ba sa ƙaunar ku. Ba za su gushe ba suna tunkuɗo muku wutar fitina lokaci bayan lokaci. Yau in sun kawo Boko Haram kun tsallake, gobe a kawo bandit a tsallake, jibi a kawo wannan, haka dai za su yi ta yi. Me yasa America akwai musulmi akwai kirista ba a faɗa addini? Ingila akwai musulmi akwai kirista, me yasa ba a faɗa addini? Me yasa sai mu? Saboda mun bari wawayen cikinmu suke ƙararrawa a madadinmu. Ribar da zaka ci a matsayinka na musulmi, ka gamsar da makwabcinka kirista ya fahimci musulunci ya shiga, to ka ci riba. Idan baka iya haka ba, rabu da shi da lamarinsa, ba ruwanka da shi. Amma bai yiwuwa dan mutum baya addinin ka ka ce dole sai yayi. Ina maganar Allah da ya ce la ikraha fid dini? Allah bai ce haka ba. Allah ce ba tilas, kada a tilasta wani yayi musulunci. Kad tabayyana rushdu min al-ghayy, gaskiya ta bayyana, bata mata me ta bayyana. Mu yi ƙoƙari mu ainihin gyara ainihin zukatanmu. To kaji, shi yasa daga cikin abin da za su yi mana, suka ce za su ɗauki wasu 'ya'yanmu, za su ɗauki 'ya'yanmu su yi amfani da su su yaƙe mu. Shine izbahul islama bisikinil islam, ku yanka musulunci da wukan musulunci. Me ma'ana wannan magana? An yansha fi biladil islami unasun, A samu wasu mutane su taso a garin musulunci, ya takallamuna lugatana, yaran mu suke yi, wa yashrabuna ma'ana, irin ruwan da muke sha shi suke sha, wa yastanshiquna hawa'ana, suna shakar irin iskan da muke shaka, illa annahum, sai dai su ɗin nan wato ummal ne, umala ne, umala agent ne na kafirai. Mutum ne addinin ku ɗaya, ƙila ma ɗan kwamitin masallaci ne, amma agent ne na kafirai. Yuharibuna da'awata, suna yaƙar da'awar da ake yi, wal ulama, suna yaƙan malamai, wa du'at, suna yaƙar wannan da'awa ba dare ba rana. Idan ka koma ɓangaren shugabanni, suka ce wa sanaktaru min bainil ammati ru'asa a idariyina mimman lahum mayulil abidi. Suka ce za mu zaɓa, in aka zo zaɓe sai Amerika ta duba ta ga waye wawa a ciki, waye sakarai wanda zai fi mata abin da take so, ko Ingila ko kaza, sai su ce a mara mai baya, su bashi kuɗi, su bashi komai, ya ci zaɓe. Suka ce min mallahum mayulil abidi, wanda yake da biyayya irin ta bayi. Ka san bawa bai da magana sai na'am ya sayyidi ko? To haka fa America take so. Idan aka ɗauki man mu aka kai misali daga Najeriya, sai yadda suka so, ɗan abin da ya rage a damuna da shi. Idan ba ƙwaƙwalwa ta samu matsala ba, ta ya za a ci a haƙi mai a Najeriya, a ɗauke shi, a biya mai kuɗin jirgi, a kai shi America, a tato shi? Idan aka tato shi, a cire mai kyan, a ɗauko mara kyan, mu sake biya mai kuɗin jirgi, a dawo da shi a sayar. Malam, ko ruwa ne dole ya tsada, dan ya sha yawo, ya sha daɗin jirgi, ko ba haka ba? Shi yasa duk abin da aka yi yau, a ce matatarku ta lalace, gobe masifa iri-iri. Akwai 'ya'yan da 'ya'yanku ne, amma da su ake haɗa kai ana yaƙakku. Ban san ko jama'a suna gane magana ba. Suna nan da su ake yaƙakku. Umala ne, agent ne, su yaƙi da'awa, su yaƙi masu da'awa, su yaƙi duk abin da ake yi. Don haka in aka tashi zaɓe, sai sun duba mutumin da yake dolo, wanda bai da wayau. Daga cikin laifin da ya sa Trump yake so yaƙi Najeriya, in ba gane ba, shi Bola Tinubu shugaban ƙasa ya fi alaƙa da Faransa. Shi kuma idan ya zaɓa, kaga ai da Buhari shi ya fi alaƙa da Amerika da Ingila, ko ba haka ba? Can yake musu yadda suke so. To shi yanzu wannan ya fi alaƙa da Faransa. To bari su huro mai wuta, in ya ji zafi su ma zai ɗan karkata ya riƙa kai musu nasu. Shi kenan sai ka ji shiru. To yanzu mun fasa, mun gano Najeriya mutanen kirki ne, sun ma yi sulhu tsakanin su, don haka muna muku fatan alheri. Eh, ba dai ya fara zuwa ba, magana ta wuce. Kai, Allah ya tsare mu da bala'in waɗannan mutane. Shi yasa wallahi shugabannin Afirka, shugabanni na Afirka, babu abin da za su iya wa al'umma su sai dai al'umma ta zagin su. Ka duba abin da aka yi jiya ne ko shekaran jiya, 92 year old wai shi aka ɗauka matsayin shugaban ƙasa, shekara 92. Yanzu don Allah, wanda ya shekara 92 bai gigice ba? Shekara 92, duk wanda aka haifa ɗan shekara 40 a Kamaru bai san wani shugaban ƙasa ba a Kamaru sai Paul Biya. Kuma wallahi ba zaɓe ya ci ba. Abin da ya faru a ƙasa ya nuna maka bai ci zaɓe ba, amma Turawan tun da suna amfana da shi sun yi shiru. Da ba su amfana da shi, da yanzu ka ji magana, amma sun bari an rantsar da shi. Haka fa ake yi. Wato mu wanda yake nan gurin 92, ai shi ma ya kai wancan shekaru da ka gani, ai na takarda ne wanda ke nuna shekara 10 ya ba ɗiye shi. Da ɗiye shi ta yi birthday da shekarun da ya faɗa, sai ya ga da shekara 10 irin auren wuri aka yi mashi, ko ba haka ba? A to shi ne magana. Bi ma'ana waɗannan mutane sun tsufa. Idan kana matashi ba za ka ci primary election ba, bare ma a tsaye da kai. Ba ka cin primary election, bare ma a tsaye da kai, bare ma ka yi takarar, bare a zaɓe ka. Kai ko an zaɓe ka ba a baka. Kai, muna cikin yanayi, kuma muna shan duka, kuma dole mu faɗa muna shan duka. Al'ummarmu tana cikin yunwa, al'umma tana cikin talauci. Ka je asibiti ka gani, ka je asibiti ka ga yadda al'umma ke fama, suna mutuwa. Ɗan ƙaramin ciwo, malaria, zai kashe mutum saboda bai da kuɗin magani. Cizon sauro kawai zai kashe mutum saboda ba kuɗin magani. Idan an faɗa su ce wai ai an harzuka. Ba harzuka jama'a ake ba, ana gaya muku cewa ku gyara, kai wa al'umma hidima, bayan ka mutu su maka addu'a. Shi yasa yau kowa yake rabewa ce wai shi ma sunan shi Sardauna, shi da Sardaunan garinsu, aikin shi daban na Sardauna daban.
Me yasa kowa yake so a sa mai suna Sardauna? Saboda Sardaunan mutumin kirki ne. Ya rasu yana da shekara 54. Ka duba aikin da yawa al'umma, ka duba abin da yawa musulunci. Sardauna gaba ɗaya mutuwarsa fa 54 years yake da shi. Tafawa Balewa ma bai kai haka nan ba. Yara ne matasa masu himma, masu zuciya. Ana ganin cewa an musu tarbiyyar Turawa, za su zo su kashe ƙasarsu. Suka ƙi yadda su kashe ƙasar. Sai aka ce to su a kashe su. Waɗanda suka yi musu juyin mulkin nan, Turawa suka aiko su. Inda ba su suka aiko su ba, ba a yadda. Su suka aiko, suka ba su goyon baya, suka kashe wa'innan mutane masu nagarta. Tun daga lokacin ƙasar mu take walle walle, har yanzu dai tangal tangal muke. Za mu kife, za mu miƙe, Allah shi kaɗai ya sani. Allah ka tsaye da mu lafiya, ka kiyaye mu daga dukkan sharrin mai sharri. Allah ka tsare mu daga sharrin cikin gida da sharrin waje. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Zaman da muke da abokan zaman mu Kirista, Allah ka fahimtar da su mu ba maƙiyansu ba ne, kuma mu ba mu da nufin su da sharri. Abin da ya haɗa mu zama shine ƙasa ɗaya. Da mu da duk wanda muke ƙasa ɗaya, ko yana addini ko ba ya da addini, Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.